Wannan abin kamar yi ma demokradiyya abin da Turawa suke cewa raping ne, da Hausa yi ma demokradiyya fyaɗe ne. Saboda haka idan mutum yana ganin cewa domin su ne suke kan mulki yanzu, to ya sani cewa idan aka lalata wannan demokradiyyar da aka sha wahala a kanta, wayannan mutane, shi shugaban ƙasa a inda muka san shi, memba na NADECO, mu da mun mai sani ne akan mutum ne wanda yake fighting for democracy, wanda yake faɗa akan cewa a tabbatar da democracy. Amma kaico, yanzu abin ya zo ya canza, abin ya zama wani irin abu.
To al'umma, kamar yadda aka saba, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Abu Ammar Abdullahi Sale. To ya zo da ƙorafi ne akan yadda yake ganin kamar gwamnatin tarayya tana takura ma jam'iyyun adawa, tana hana su rawa hantsin gaba, da kuma hurumin da ba a da shi na shiga abin da bai shafi jam'iyyu ba. To shine ya ga ya kamata bari ya zo ya wayar ma da kai al'umma, kuma ya kira da gwamnatin tarayya, domin yana ganin idan yau gare ka, gobe ɗan uwanka. Bari ku ji yadda muka zanta da shi.
Wannan abin kamar yi ma demokradiyya abin da Turawa suke cewa raping ne, da Hausa yi ma demokradiyya fyaɗe ne. Saboda haka idan mutum yana ganin cewa domin su ne suke kan mulki yanzu, to ya sani cewa idan aka lalata wannan demokradiyyar da aka sha wahala a kanta, wayannan mutane, shi shugaban ƙasa a inda muka san shi, memba na NADECO, mu da mun mai sani ne akan mutum ne wanda yake fighting for democracy, wanda yake faɗa akan cewa a tabbatar da democracy. Amma kaico, yanzu abin ya zo ya canza, abin ya zama wani irin abu. Mun ga abubuwan da suka faru akan PDP, a ce wai wani wanda yake wata jam'iyya ta adawa yana aiki tare da gwamnatinsa, amma wai har shi ne zai ce ma wani ɗan jam'iyyarsa ya sauka ya bar ma ɗan jam'iyyar gwamnati. Wannan abu duka mun gani, mun ga irin abubuwan da aka yi na kan su rikicin Turaki da gefen Wike. Mun ga abin da ita kotu ta yi, mun ga abin da INEC ya yi. Saboda haka gaskiyar magana, al'amarin gaskiya babu kyau, babu daɗi. Sannan kuma abu ne wanda idan ba a mai da hankali an tashi tsaye a yanzu ba, wannan shine shekarar da ya kamata a yi abin da ake kira zakaran gwajin dafi. Idan ko aka bar wannan abin ya tsallake wannan lokaci, to kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ga wani, bayan ka ba da misali kamar yadda aka yi da Wike da Turaki, to sai ga wani abu ya ɓullo kai, wani ya fito yana cewa shi ne halattaccen shugaban wannan jam'iyya, kuma kotu ta shiga ta ce eh, ta cire David Mark. Ya kake kallon yadda kotuna suke katsalandan ga siyasa? Akwai kuma lokacin da ake magana ana cewa kotu ba su da hurumin shiga jam'iyyun siyasa, tunda su jam'iyyun siyasa su ne ya kamata su fitar da abin da suke so, in ma akwai damuwa cikin su ne za su kai kotu.
Haka ne, watan abin akwai abin da ake kira kaico, domin mun riga mun san cewa shi ta wannan democracy ɗin namu akwai abin da ake kira separation of powers. Akwai legislatures, akwai judiciary, sannan akwai executive. Wa'anda su judiciary su suna cin gashin kansu ne. Ya kamata a ce bai kamata a ce su bari gwamnatoci suna amfani da su gurin yi ma demokuraɗiyya fyaɗe ba. Amma abin ya zo da haka, wannan abu ne wanda bai dace ba. Amma mu duba mu ga hukuncin da kotu ta ba da da kuma abin da su hukumar zaɓen suka ba da. Ita kotu abin da ta ce, an ce a ajiye kamar abin da ake cewa turanci status quo. Yanzu in tambaye ka, kafin shi Nafi'u ya je kotu, wane ne chairman na party? David Mark. Saboda haka wannan shine abin da ake kira status quo. To amma kuma ita kanta INEC da tashi sai ta yi interpreting ɗin abin yadda ta ga dama. Saboda haka dukan abin ina gani da su INEC ɗin da su judiciary ɗin da su kuma federal government ɗin, jam'iyya mai ci yanzu, gabaki ɗaya sun ruɗe a game da tafiyar nan. Abun nan ya ruɗa su. Saboda haka sun ɗauki wani wannan ne. Shi in ka duba tun a May shi aka ce shi Nafi'u ya yi resigning. Sannan kuma akwai hotuna a shafin shi ma na Facebook da ya nuna wani rubutu wanda ya suka zauna suka yi meeting, suka tattauna, kuma ya faɗa akan cewa sun zauna da National Working Committee na wannan party da aka yi na coalition, tare da shi shugaban party David Mark da kuma sakataren shi Rauf Aregbesola. Sannan a nan ma ya ƙara nuna cewa ya yi ta zuwa, an yi ta zama da shi a bayan waɗannan lokutan kafin a August ya fara magana cewa shi shine shugaba. To da aka zo aka yi ce mu mun sauka, ku ku hau, a wannan lokacin yana ina?
Me yasa a wani lokacin bai ce a'a? Ai tun a lokacin ya kamata 'yan Najeriya ya kamata su yi hankali, su sani tun a lokacin ya kamata a ga cewa an tada kura. Amma wannan hall din to a'a, ban yadda ba, ni ne ya kamata in wannan, amma ya aminta aka yi wannan, sai daga baya tukunne zo yana wannan abin. Saboda haka status quo din da aka shiga kotu da shi shine David Mark shine shugaban wannan National Working Committee on acting capacity. Sannan tunda abu ne wanda an ce za a yi convention, za a yi zaɓe, tsoron me yake ji? Ya ce yana da structure a wannan party, ba sai ya zo ba? Daga 7 ga wannan wata za a fara convention na ADC. Sai ya zo, sai a ware ta, sai a buga ta, shikenan. Naji to a yi zaɓen. In ya ci chairman, dukkan waɗanda suke waɗannan 'yan ADC din, 'yan coalition din, sai su yi mishi biyayya, sai a tafi. Idan kuma ya faɗi, shikenan, sai kuma ya haƙuri, ya zo ya haɗa kai. In kuma ya ga ba zai iya ba, tunda dama demokradiyyar ta zama ta jumping jumping, shikenan, sai ya jumping ya koma inda yake ganin zai je ya samu abin da yake nema.
Da ƙarshe, mene kiran ka ga 'yan adawa domin irin wannan abun gada yake taso su yi ƙasa a gwiwa wajen yin adawa?
Eh, to gaskiya na farko na san cewa su manya-manyan 'yan adawan waɗanda suke shugabanni, wannan abin bai rikita su, kuma na san ba zai rikita su ba. Sai dai har yanzu an ce ka ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa. Sani cewa abin da mu muke gani a street shine mutane, jama'a waɗanda su ne suke zaɓe, wallahi tallahi suna tare da su. Duk wani wanda yake musun haka, na ba shi assignment guda biyu: ya shiga a cikin anguwansu, ya ma fara daga cikin gidan shi tukunna, a cikin anguwansu ya duba ya ga yaya mutane suke kallon jam'iyyar adawa da kuma yadda suke kallon jam'iyya mai ci yanzu. Sannan ya fita ya zagaye street ɗinsu. Idan ya ga dama ya je kasuwa, ya ƙara wannan yin wannan binciken, ya ɗauki public opinion. Sannan akwai wani abu da ya kamata mutane su kansu 'yan jam'iyyan su dinga yi: su shiga bus daga kasuwa zuwa Kawo, cikin ɗan labari. Ka san babu inda kake samun labari, ka ji bayani na abin da ƙasa take ciki, sai a cikin bus. To ka ɗan jefo maganan, ka ce yaya maganan 'yan adawan nan, yaya kaza da sauransu. To wallahi tallahi za su ƙara samun kwanciyar hankali. Sannan kuma wannan abin da ake musu na bita da ƙulli, waɗanda ma a da suke ganin cewa a'a, ai abin da Turawa suke cewa wai old wine ne in a new bottle, wai tsohuwar giya ce a cikin sabuwar kwalba. To amma yanzu mutane suna ganin cewa ashe a hakan da suke ganin wancan tsohuwar giyan ta fi wannan ma dama dama, ta fi wannan daɗi, ta kuma fi wannan amfani. Domin abin da shi wannan shugaba ke nunawa kenan. Da ana ganin cewa a'a, yanzu kaga abin da ke faruwa zai zama kamar in ma a hakan ake dubawa, ai ba a san wane ne ɗan takara ba a yanzu. To amma ana dubawa ne a ga cewa wane ne yafi dama dama. Yanzu misali, sai zaki ya biyo ka, ga kura, ni na san cewa bayan kura zaka ɓoye. Abin da Hausawa suke cewa, idan mutum ya faɗa a cikin ruwa, in aka miƙa masa takobi zai ɗauka. To in jam'iyyar adawa su san da haka, kuma su yi ƙoƙari su fitar da ɗan takara wanda zai zama karɓaɓɓe a dukkan faɗin Najeriya. Su ma idan muna nan a kansu, kuma insha Allahu muna kyautata san cewa za a yi abin da ya dace.
To al'umma, kun dai ji yadda Abu Ammar Sada Abdullahi ya yi wannan bayanin. Da fatan mahukunta za su yi amfani da wannan bayanin da yi domin a cimma gashi. Ita siyasa ba a yin ta dole sai da adawa. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.